Bikin yaye ɗalibai karo na 24 tare da bikin walima daga cikin ɗaliban makarantar Madrasatu Sulaimaniya, wacce ta kasance diyan shugaban makarantar Sulaimaniya, wato Chief Alhaji Musa Ibn Musa. A gun wannan bikin, wasu da suka yi jawabi ɗaya bayan ɗaya sun yi kira ga ɗalibai da su yi amfani da karatunsu domin zai iya taimaka musu wurin ƙoƙarin haddar Alkur'ani da sauƙi a cikin ƙaramin lokaci. Sai dai wasu iyayen ɗalibai waɗanda suka halarci wannan bikin sun bayyanar da godiyarsu ga Allah Madaukakin Sarki da taimakonsa ne 'ya'yansu suka kai wannan matsayi. Ga jawabinsu kamar haka.
Sunana Hajiya Zainab Abdurrahim Ango.
Ango angon ya yawa cikin wanga unguwa.
Shi kuke, unguwan kuke. Unguwan angon kuke ne. Masha Allah, tabarakallah. Gaskiya muna farin ciki da wannan biki na saukan Kur'ani da Allah ya sa muka ga lokacin shi. Kiran da za a yi ma yaran mata ba da yaran matan da iyaye. Domin iyaye ba su ba da huska ba, yaro ba zai zauna gida ba. Wannan saukan da aka yi an yi, amman karatu na gaba. Bai kamata yaro in ya sauke aka ce ya sauke zauna gida ya kama wani harka bai zuwa makaranta ba. Littattafai ya kamata yaro ya ci gaba da yi. Karatu, tilawan Kur'ani, ba an yi karatun aje a aje Kur'anin har ƙura ya baibaye shi ba, ba haka ba. Ya kamata ko da lokaci ana nazari a kula da zuwa makaranta, saboda littattafan yanzu aka fara ba a yi komai ba.
Sunana Halimatu Abdulrazak. Ni dai na shirya na zo na bai don diyana na ciki, ita ne Yusra Isaac Tanko, tana cikin waɗanda suka sauke. Ni kuma da wanda na rarraba da mutane kaya da she, ni kuma abin da nake na ce ya kamata in raba sai littafi in ba waɗanda suka sauke nan ba su kuma sadaka. Na yi shi ne sadaka ya kai gare da mahaifiyana da mahaifina da sarakuwana da surukina, ya kai gare su. Ni dai abin da nake kira da iyaye su gani dai, yau kana da yaro yau ya kai ai ya iya ya zo ya kai matsayi aka ya sauke. Kuma wallahi Malam Baba dai ban ce don diyana shekara 9 ta sauke kura ba ta samu 9 ba, tana shekara 8 da wata 9 ta sauke Kur'ani. Don yana da time yaran ne, yana da time kan yaran. Shi sa ina kiran iyaye kowa ya yi ƙoƙari ya bari yaran shi karatu dai ya fi ko don ka bari yaron ka ya samu foundation ilimin makaranta, in ya shiga school ya picking shi easy.
A nasu ɓangaren, wasu ɗalibai sun tofa albarkacin bakinsu inda suka nuna farin cikinsu a yayin hiransu da wakilin sashen labarai na Gaskiya Plus, inda suke cewa.
Umairatu Ishaq.
Yaya kike?
Ina lafiya.
Shekaran ki nawa?
14.
14.
Eh.
Yau kin yi walima. Idan kin je gida za ki aje Kur'ani ko dai yanzu za ki fara?
Yanzu zan fara karatu.
Kullum kina zuwa makaranta ko dai kina zuwa off and on?
Kullum na zuwa makaranta.
Yan uwayenki mata waɗanda ba su son zuwa makaranta, me za ki gaya musu?
Ina son faɗa musu cewa makaranta yana da mahimmanci, domin in ba su san abin da Annabi ya ce ba, masa su yi aiki da shi.
Shekara nawa kike son ki adda Alkur'ani? Yau kin sauke?
4.
Shekara 4. Me yasa 4?
Saboda school.
Saboda a ga Adam, Adam kuma kai ma yau ka yi walima, ka sauke Kur'ani, amma baka hadda Kur'ani ba ko?
Na'am, eh, ba.
Yaushe ko shekara nawa ka ba kanka kake son yanzu haka bayan ka sauke a ce ka ce ka adda Alkur'ani?
3 years.
3 shekara 3. Isa daga yau cikin shekara 3 ya soma kenan.
Eh.
Da ka je gida yaya za ka fara?
Na fara daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Bakara, kadan kadan shi in haddace.
A ƙarshe dai, a yayin hiransu da sashen labarai na Gaskiya Plus, wasu manyan baki da suka halarci wannan bikin sun nuna farin cikinsu, inda suka shawarci ɗaliban da su ɗauki karatunsu da muhimmanci, tare da kira ga iyaye da su taimaka wa ɗalibai domin su samu nasara da ci gaba a cikin karatunsu. Sun yi bayani kamar haka.
Lalle abin da ya burge ni da ya fi duka shine in ga yara ƙanana ƙanana wanda ba su ma waye da rayuwar duniya ba, Wanda ba su waye da ƙarya ba, sun iya karatun Kur'ani, sun fara tun Fatiha sun ƙare. Wannan shine abin da ya burge ni. Na biyu, abin da ya burge ni kuma, yaran kamar yadda suke tsaye, yaro kankani ya zo ya tsaya gaban mutane, iyaye da komai da maluma, ya karanta ayoyi na Kur'ani. Wannan is very moving, in ji Bature. Is very moving. In kaga fusakun iyayensu, in kaga fusakun iyayensu the moment da almajiran ke karatu, ka san kamar is a very moving moment. Iyaye, ɗa, uba ko uwa, in ka haife ɗa ko kika haife ɗiya, abin da ya fi muhimmanci wurin komi shine ki tabbatar da ya sami ilimi ko ka tabbatar da ya sami ilimi. Wannan hakkin yaron yana da wannan hakkin kanka. In baka bar ya samu ilimi ba, Allah ya kama ka, Allah ya ma azaba saboda ka rene yaronka ya girma cikin jahilci.
Wannan makaranta ta samu shekaru masu yawa tana yaye ɗalibai, shi sa ba wannan ne farkon zuwa na ba. Na zo walimai daban-daban, duk da dukkanin walimai da aka yi a wannan makaranta ba duka na samu zuwa ba, amma da dama na zo. Abin da za mu kira iyayenmu maza shine mu musu nasiha su ji tsoron Allah, su san cewa inda ya kamata su zuba kuɗinsu shine wurin waliman 'ya'yansu, wurin wato saukan 'ya'yansu, wurin yaye ɗalibai in za su bar. Domin duk lokacin da ka nuna ma yara da za a yaye su, ka nuna musu murna ta hanyar liƙi, mu muna kiran shi liƙi, ku kuna kiran shi buki, to ta hanyar liƙi da abubuwa, to wannan na nuna kana son ka kawo development na ci gaban ɗalibai. Shi yasa iyaye mata kuma Allah saka musu da alkhairi, su dama mata masu zumunci ne, to wannan yasa suke fin maza yawa. To Allah kuma ya ƙara musu zumunci, ya saka musu da alkhairi.
Nasiha dai, ko kuma in ce zancen da dai ma yara shine a kula, su motsa, su tashi a wurin neman ilimi, saboda neman ilimi ado ne ga saurayi wata rana. Don in babu ilimi, kusan da kai da dabba iri guda ne. Shi yasa yaro ana bukatan ka ka zama mai neman ilimi, ka kula da zuwa makaranta, don babu abin da ya fi sha'awa irin wannan yara ƙanana ƙanana, daga mai shekara 10 har da shekara 9 akwai. Sun sauke Kur'ani, ba sun haddace Kur'ani muka ce ba, sun sauke, wanda ko ina ka buɗe mai cikin Kur'ani zai zauna ya karanta maka. Kaga farko, matsalar mu na farko shine iyayen nan su zama masu kulawa game da zuwan yaran makarantar nan, domin hankalin yaran nan yanzu ya ɗauke a bisa ga zuwa boko kaɗai. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wurin kulawa da hakkin malumma wurin kuɗin wata, wallahi muna face matsala. Na uku, respect da girmamawa ga iyayen yara. Tsakanin ya almajiri da malami ya kamata ya zama cewa akwai girmamawa, akwai girmamawa. Iyayen yaran nan su san mu ba makiyansu ba ne, mu masoyansu ne. Wannan abin shi nake son iyayen yara su kula. Duk irin abin da ya wakana tsakanin almajiri da malami, to a yi wa malamin nan adalci, a sama a masa. Amma ba ka zama da duk wanda ya zauna da yaro ina renonsa domin ya nuna mai Allah, ya nuna mai manzan Allah, ya bar rayuwarsa ya kyau, to ba a wayan gari a ce wannan malami shine mai cutar da shi.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Mahmud Abdulmumin, sashen labarai, Gaskiya Plus.